Ina yi muku barka da zuwa. Kuma ina so in gode muku, musamman shugabanni wanda suka zaɓo mutanen da suka dace domin ba da wannan tallafi na babura, saboda a inganta tafiye-tafiyen kwamandoji na ƙasa masu yawo daga unguwa zuwa unguwa. Kuma abin da ya sa na tsaya shine in tabbatar da wa'anda aka ba ɗin nan ba sa cikin shugabanci, domin su shugabannin muka ce su je su zaɓo, kar mutum ya je ya sa wa'anda suke so ko su ba kansu. Shi sa kowace local government muke son a tabbatar da cewar an ba wanda suka dace. Alhamdulillah, ina ganin an ba wanda suka dace. Domin ɗaya daga cikin abubuwan da nake dubawa, watakila ko ku sani ba, duk wanda na ga hularsa ja ta daɗe a kansa ta ƙoƙe, to ka san wannan da gaske yake yi. Ba wanda za a zo taro ya sa sabuwar hula ya taho nan zai karɓi babur ba. Ina kira ga shugabanni su ci gaba da yin abin da ya dace. Wani abu ya zo na shugabanni, na shugabanni ne. Wani abu ya zo na magoya baya, na magoya baya ne. Kuma wannan babura dama na aiki ne, ba na zuwa ka je ka sa a zaga a je nan fage a je a sayar da shi ba ne. Kar wani ɗauki wannan babur da ya tafi nan inda ake sai da baburan na mutum mu gan shi a gurin ya je zai sai da babur. Wannan babur na aiki ne, tunda aiki ga shi nan kullum dama akwai shi. Musamman ina sanar da mutane masu yawa waɗanda suke son su shigo a kowace local government. Girman shugabanni ba yana da alaƙa da yawan zuwa gaishe ni ba ne. Lafiya ta ƙalau, kar ka zo ka ce ka. Saboda haka maimakon ka gaishe ni, to ka shiga cikin mazaɓa, a yi tsari mutane su ci gaba da shigowa cikin wannan tafiya. So muke yi ko wanda ya bari ko wanda muka ce ya bari, in an samu ɗaya to guda 1000 sun shigo. Kuma wannan 1000 suna da alaƙa da irin ƙoƙarinku da sauransu. Shugabanni, kar ku ce wani zai shigo ya ci rabonku. Ba wani wanda zai shigo, komai girmansa komai ƙanƙantarsa, ya ci rabon wani. Wannan tafiya tamu a buɗe take, a buɗe take, saboda kullum akwai lokacin da wani zai gane. Wanda ya gane zai shigo, shikenan a karɓe shi ya shigo, a ba shi dama a ci gaba da aiki a cikin wannan tafiya tamu. Kuma a nan nake kira a gare ku da cewar ku kanku ku tabbatar kuna da rijista, na kusa da ku suna da rijista, na nesa ma in tafiya ta yi nisa a hau babur ɗin nan a je a ɗauki mataki na su shigo cikin jama'iyya. Wannan shine abin da muke so a yi yanzu. Duk masu taken jama'iyya, jiya na ji ana cewa daga Legas sai Kano. To kan Legas ta yi rijista kusan 300,000 da ɗoriya, mu muna cikin 10,000. Wannan shi muke so a gyara kafin ƙirga ta nisa. Saboda haka a nan nake godewa dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa na waɗannan babura domin a ba mutanen da suka dace. Kuma alhamdulillahi na tsaya na ga mutanen da suka dace su aka ba wa'annan babura. Saboda haka muna gode wa wanda suka zaɓo, kuma muna gode wa waɗanda suka tsaya suka yi aiki. Kuma nan gaba ma ba na aka tsaya ba. Yanzu wannan guda biyu a kowace ƙananan hukumomi mun ce a zaɓo wanda suka sha wuya, mun ce a zaɓo waɗanda suka dace suka cancanta, zarata wanda za su tsaya su yi aiki da wannan babur. Wannan babur ku yi ƙoƙari ku dasa masa posta a jiki ko stika. Stika nan ku samu kowace ce Ta jama'iyya, kowa ya san sticker jama'iyyar NNPP, kalar ta ja da fari, sannan kuma littafi da hula ta ilimi. Wannan ina da matuƙar muhimmanci kowa ya sa a tabbata cewar an tallata wannan tafiya, kowa ma ya gane inda aka sa gaba a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Waɗanda ragowar jama'a an sallame su za su iya tafiya, amma waɗanda suke za su karɓa za su iya tsayawa. Kowanne ana zagawa yanzu ana ɗaukar lambobi na wannan babura. Takardu wanda yake hannunsa ya yi tafiya, sai gobe manda zai shigo. Saboda hakan an yi kowa gobe zai zo zai karɓi takardunsa da lambobin da suke jikin babur ɗin yadda yake, kowa zai riƙe ya je yi masa lamba. In ka ga dama ma a jikin lambar ma ka iya sa Kwankwasiya. Su kansu jami'an tsaro suka ga Kwankwasiya haka aka samu a ce ka wuce. Wannan yana da mahimmanci. Saboda haka jama'a muna godiya. Salamu alaikum.